Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 19 da mita 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baba ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Isra'ila ta ce ta karɓi ƙarin gawar mutum guda daga cikin waɗanda suka rage da aka yi garkuwa da su a hannun ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross. An aiwatar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka kama da laifin da ke da alaƙa da ta'addanci a Saudiya. A Najeriya, wata babbar kotu a jihar Kano ta yankewa wasu matasa biyu hukunci bayan samun su da laifin kisan wani malamin jami'ar Northwest da ke jihar a lokacin da suka yi masa fashi a 2016.
Laifi na haɗa kai da suka yi don niyyar aikata laifi, an yanke masu zaman gidan gyaran tarbiyya na shekara 5. Sannan laifi na biyu, wato na fashi da makami, an yanke masu zaman gidan gyaran tarbiyya na shekara 10. Sannan na uku kuma na kisan kai shine aka yanke masu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
A kamar kuwa, yayin da ake dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi wanda 'yan ƙasar ke cike da fargabar abin da zai biyo baya, masana sun yi ƙarin haske akan yadda tsarin sanar da sakamakon zaɓen ƙasar yake.
A dokokinsu gaba ɗaya, in bayan ran da aka gama zaɓe sai ya ɗauki kwanaki 14 zuwa 15 kamin ana zaɓe. In mutum yana da ƙorafi ma, ya kai ƙorafinsa a duba a gama kome, domin ran da wayannan suka ba da sakamakon zaɓe, to ba mai ikon zuwa wani wuri ya je yana neman wani ƙorafi kuma.
To za mu ji yadda jami'an tsaro a Najeriya suka maido da zaman lafiya a sassan ƙasar bayan gudanar da zanga-zangar neman a saki shugaban masu neman kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu. To amma kafin nan sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Kamfanin tafiyar da ayyukan intanet na Amazon ya ce har yanzu akwai wasu 'yan matsaloli akan wasu shafuka da manhajoji bayan an sami wani tangarɗa da ya kai ga ɗaukewar ɗaruruwan shafukan intanet da manhajojin.
Popular websites including Snapchat, gaming platforms, and a number
Wakiliyar BBC ta ce sanannun manhajoji kamar su Snapchat da shafukan wasannin game ta intanet da kuma wasu manhajojin bankuna duk sun daina aiki. Bayan sa'o'i 6 da shafukan suka daina aiki, a yanzu sun ci gaba da yin aiki bayan kamfanin ya ce ya warware matsalar. Cibiyar da aka sami tangarɗar mai suna Down Detector ta ce ta sami ƙorafe-ƙorafe daga mutane fiye da miliyan 6.5 daga faɗin duniya sakamakon yadda lamarin ya shafi dubban kamfanoni. Gagarumin kamfanin matatar mai ta Petrobras da ke Brazil ya ce an bashi lasisin haƙar mai a wata rijiyar mai ta gwaji da ke kusa da gabar kogin Amazon, wani abu da ya sanya damuwa a tsakanin masu rajin kare muhalli. Kamfanin ya ce za a soma haƙo man nan take kuma ya cike dukkanin sharaɗan da hukumar kula da muhalli ta Brazil ta sanya. Yankin da za a haƙo man na tsakiyar kogin daga gaɓar ruwa ta yankin jihar Amapa. Masu suka na bayyana fargabar su kan tasirin da yiwuwar samun tsiyayar mai zai yi a gandun dajin Amazon, dajin da ke da aƙalla kashi 10 na dabbobin da ke duniya. Wani rahoto da aka fitar na bincike kan hatsarin da wata mota da ke tafiya saman igiya ta yi a Lisbon, babban birnin ƙasar Portugal, a watan da ya gabata, wanda sanadiyar mutuwar mutum 16, ya nuna cewa igiyar da aka yi amfani da shi ba ta da domin haɗa motocin biyu ba ta da inganci.
It said that the cable was not technically right for that
Wakilin BBC ya ce rahoton ya ce igiyar ba ta dace ba wajen yin amfani da ita a irin waɗannan motocin. Rahoton ya kuma ce kamfanin da ke sanya ido da kula da motocin bai yi aikinsa yadda ya kamata ba, haka zalika hukumar kula da su a matakin jiha ma ba ta yi aikinta ba. Tun bayan hatsarin ne dai aka dakatar da amfani da motocin a Lisbon, kuma rahoton ya ce ba za a ci gaba da amfani da su ba har sai an sanya matakan tabbatar da tsaro a cikinsu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce ta karɓi ƙarin gawar mutum ɗaya cikin waɗanda suka rage da aka yi garkuwa da su daga hannun ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross. Hamas na ta ci gaba da dawo da gawarwakin waɗanda aka yi garkuwa da su daga Gaza a wani gefe na yarjejeniyar tsagaita wuta, sai dai ta ce tana fuskantar ƙalubale wajen gano wasu gawarwakin cikin baraguzai. Tun da farko sojojin Isra'ila sun hallaka wasu mutum uku kusa da birnin Gaza a yau waɗanda suka zarga da tsallaka iyakar da aka amince da ita.
Israel's army has now put out a video showing bulldozers towing yellow
Wakilar BBC ta ce a yanzu haka sojojin Isra'ila sun fitar da wani bidiyo da ke nuna wasu manyan motoci na sake zana layin da aka shata. An aiwatar da hukuncin kisa kan wani mutum da aka kama da laifukan da ke da alaƙa da ta'addanci a Saudiyya, duk da shekarunsa ba su wuce 17 ba a lokacin da aka ce ya aikata laifin. An ɗaure Abdallah Aldirazi a gidan yari tun shekarar 2014. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, ciki har da Amnesty International, sun ce an azabtar da shi domin a tilasta masa amsa laifin cewa ya ƙirƙiro wata ƙungiyar ta'addanci kuma ya yi harbi kan jami'an tsaro. Sai dai hukumar da ke sanya ido kan 'yancin tofa albarkacin baki a duniya ta Amurka ta ce an yanke masa hukuncin ne saboda ya kasance ɗan Shi'a waɗanda ba su da rinjaye, kuma yana zanga-zangar ne domin neman 'yancin yin addini a Saudiyya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. So madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Faransa, inda har yanzu gidan adana kayan tarihi na Nala Loluva na ke rufe yayin da 'yan sanda ke bincike akan wata satar rashin kunya ta kambunan sarauta masu matuƙar daraja da aka yi. Ɓarayin sun yi amfani da wasu kayan aiki inda suka fasa suka shiga gidan adana kayan tarihin wanda aka fi kai ziyara da tsakar rana, inda daga bisani kuma suka gudu akan baburan su da kayan da suka sata. Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Rahotanni sun bayyana cewa ɓarayin sun isa wurin ne da ƙarfe 9:30 na safiya agogon ƙasar, jim kaɗan bayan buɗe gidan ajiye kayan tarihin domin masu yawon buɗe ido. Hudu daga cikin waɗanda ake zargin dai sun je wurin ne a cikin wata mota mai tudu, inda suka samu damar shiga gidan kayan tarihi na Gallery of Apollo ta wajen barandar da ke kallon kogin Seine. Hotunan da aka yada daga wurin sun nuna yadda aka sanya tsani a tagar hawa na farko na ginin. Biyu daga cikin ɓarayin sun shiga wurin ta tagar da suka yi amfani da karafa wajen balle ta. Daga nan sai suka yi wa masu gadin wurin barazana, wanda suka yi saurin barin wurin. Barayin kuma sun fasa gilashin da sarƙoƙin masu daraja suke. Bayanan farko-farko da suka fara fitowa sun bayyana ɗaya daga cikin ɗakuna uku da aka yi satar babu kyamarar tsaro ta CCTV a ciki, kamar yadda kafafen yada labaran Faransa suka bayyana. 'Yan sandan ƙasar dai sun ce ɓarayin minti 4:30 kaɗai suka yi a cikin gidan, daga nan suka tsere akan babura biyu da ke jiransa a waje da misalin ƙarfe 9:38 na safiya. Ma'aikatar al'adu ta Faransa ta ce ƙararrawar gidan kayan tarihin ta kaɗa, kuma ma'aikata sun gaggauta sanar da jami'an tsaro da masu baiwa masu ziyara kariya. Ministan al'adu Rashida Dati ta shaida kafar yada labarai ta TF1 cewa hotunan tsaro sun nuna yadda ɓarayin sanye da abin rufe fuska suka shiga cikin tsanaki, daga nan suka dinga kwaɗa sundukan da kayan karau ɗin suke ciki a ƙasa, kuma babu wanda ya ji rauni. Ta bayyana ɓarayin da ƙwararru ne da suka shiga wurin da cikakken shiri tare kuma da tserewa akan babura. A yanzu dai kusan masu bincike 60 da masu shigar da ƙara ne ke aiki tuƙuru domin gano ɓarayin, waɗanda suka ce sun yi amanna wata ƙungiyar ɓata gari ne suka sanya su aikin satar. Wannan gagarumar satar dai ta janyo cece kuce a siyasar Faransa, inda shugaba Emmanuel Macron ya ce sata ce da aka yi akan tarihin ƙasar. Shi ma shugaban jam'iyyar National Jordan Bardella ya ce an muzanta ƙasar, yayin da ita ma Marine Le Pen ta jam'iyyar Front National ta kira hakan da mugun rauni ga zukatan 'yan Faransa.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jami'an tsaro suka maido da zaman lafiya a Abuja da dukkanin jihohin kudu maso gabashin ƙasar, waɗanda ke neman a saki shugaban masu neman kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu, wanda ke tsare hannun gwamnatin ƙasar sama da shekaru 4. Masu zanga-zangan sun kuma nema a kawo ƙarshen danniya da zalunci da cin hancin da suka zargi gwamnatin Tinubu da aikatawa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Liman ya aiko mana da wannan rahoton.
Zanga-zangar kan mummunan shugabanci da kuma buƙatar sakin Nnamdi Kanu ta yi ƙarfi a Abuja da ɗaukacin kudu maso gabashin ƙasar. Magoya bayan Kanu na buƙatar a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba, inda suke ganin tuhumar ta'addancin da ake yi masa ta samo asali ne daga bita da kulli na siyasa.
Umarnin zama a gida da ƙungiyar IPOB ta kira ya shafi jihohi biyar na kudu maso gabashin Najeriya, waɗanda suka hada da Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo. Bankuna da kasuwanni da makarantu da ofisoshin gwamnati an rufe su, inda hanyoyi suka zama fankan fayau, wani lamari da haifar da gurgunta harkokin tattalin arziki a shiyar. Kasuwar Alaba International Market da ke Lagos, wadda 'yan asalin yankin kudu maso gabashin Najeriya suka mamaye, ta shiga cikin umarnin zama a gida wani ɓangare na zaman lumana, kamar yadda wani wanda ya shaida ya bayyana wa BBC.
Abin da ido na ya ji ya gani shine muna ganin kamar zaman nuna juyayin rahin sakin jagoransu na Biafra nan da kani sun kai kimanin zuwa ƙarfe 12 zuwa 1 na rana, kasuwar bata buɗe yadda ya kamata ba, sai daga baya suka buɗe ta ko ina aka ci gaba da kasuwanci.
Comrade Omoyele Sowore, shugaban masu zanga-zanga kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, ya fito fili a Abuja inda ya bayyana goyon bayansa ga wannan mataki na nuna rashin amincewa da matsayin gwamnati.
We chose today as Nnamdi Kanu Now rally. But we also must tell Nigerians that today is one of the darkest days in the history of Nigeria.
Mun zaɓi yau don wannan gagarumar zanga-zangar ta 'yantar da Nnamdi Kanu, wadda ta zo daidai da cikar shekara 5 da mummunan kisan rayuka da gwamnatin Najeriya ta yi a lokacin zanga-zangar EndSARS ta 2020. Wannan zanga-zanga ta yanzu ba ta tsaya kan batun Nnamdi Kanu ba kaɗai, batu ne na adalcin zamantakewa. Ba mu taru a nan a matsayin 'yan kabilar Igbo ko Yarabawa ko Hausawa ba, a'a, mun zo a matsayin 'yan Najeriya da suka haɗa kai wajen yaƙi da zalunci da kuma matsalar cin hanci da rashawa da ake fama da ita a ƙarƙashin gwamnatin nan.
Masana tattalin arziki sun bayyana cewa wannan umarnin zama a gida ya yi sanadiyar asarar tattalin arziki wanda aka kiyasta ya kai naira tiliyan 7.6, kuma an kiyasta cewa ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama 700 tun daga shekarar 2021. Ana tsare da Nnamdi Kanu fiye da shekaru 4 tun daga watan Yuni shekara ta 2021 a zamanin mulkin shugaban ƙasa marigaye Muhammadu Buhari, tun bayan da ake zargin jami'an tsaro suka yi fasa ƙorinsa daga ƙasar Kenya zuwa Najeriya. A halin yanzu yana ci gaba da fuskantar shari'a kan zargin cin amanar ƙasar Najeriya wanda ya shafi yunkurinsa na kafa wata sabuwar ƙasa ta Biafra a yankin kudu maso gabashi da ke a cikin Najeriya. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda a wata babbar kotu a jihar Kano ta yankewa wasu matasa biyu hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan samun su da laifin kisan wani malamin jami'ar Northwest da ke jihar a lokacin da suka yi masa fashi a shekarar 2016. Mai shari'a Fatima Adamu ce ta yankewa matasan hukuncin ne bisa tuhume-tuhumen da suka hada da haɗa kai da fashi da makami da kuma kisan kai. Baba Jibo Ibrahim shine mai magana da yawun kotuna a jihar Kano, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Waɗannan matasa guda biyu, wato Aliyu Husaini da kuma Amir Zakariya, su ne suka tare shi suka aikata wannan laifi, yadda suka haɗa kai kuma suka ji masa mummunan rauni, suka ƙwace wayarsa, suka yi masa fashi, kuma daga baya wannan sakamakon amfani da suka yi da makami wuƙa suka ji masa rauni ya yi sanadiyar rasuwarsa. Bayan an zo gaban kotu a wannan rana ta Litinin kuma 20 ga wannan wata na 10 da muke ciki, kotu ta tsayar musu da hukunci.
Kamar wane tuhume-tuhume aka yanke musu wannan hukunci a kai?
Tuhumar da aka yi musu guda uku ce. Ita kuma ka san kotu sai ta ɗauka ɗaya bayan ɗaya, gaba bayan gaba, ta yi hukunci a kai. Wancan laifi na haɗa kai da suka yi don niyyar aikata laifi, an yanke masu zaman gidan gyaran tarbiyya na shekara 5. Sannan wancan kuma laifi na biyu, wato na fashi da makami, an yanke masu wato zaman gidan gyaran tarbiyya na shekara 10. Sannan wancan na uku kuma na fashi da makami a na kisan kai shine aka yanke masu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Su waɗannan su ne hukunce-hukuncen da aka yi masu.
To kenan na fahimce ka, wannan hukunci da aka yanke musu sai sun gama wancan hukunci na zaman a gidan gyaran hali tukunna sannan za a aiwatar musu da hukuncin kisan ko kuwa?
Hukuncin da ya fi girma shi ake ɗauka. Yanzu misali za a ci gaba da irga masu ƙidayar kwanakin wancan hukuncin da aka yi masu na shekara 5, shekara 10. Idan ana cikin yi har suka aka ɗaukaka ƙara ko ba su samu nasara ba, har ya ƙarar da ɗaukaka ƙararsa, to wannan hukunci na kisa kuma idan ya zo, kasancewar shine babban hukunci, to shine zai yi prevailing, ma'ana shine zai zamanto shi za a aiwatar. Saboda haka tunda shine babba a cikin dukkanin hukuncin da aka yi, To laifin kisan shi ake fara ɗauka.
To kamar yanzu wace dama ce ta rage musu?
A bayan an yanke maka hukunci a matakin farko, kana da damar da za ka ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da aka yanke maka. Idan misali zuwa cikin wato kwana 90, wato wata 3, idan ka ɗaukaka ƙara to falillahi, in ko baka ɗaukaka ƙara ba to shikenan, shine mataki na gaba, kuma su masu zartarwa su ne za su je su zartar da wannan hukunci da ita kotu ta riga ta yi. Yanzu dai a halin yanzu ita wannan kotu matakin farko ta gama nata. To yanzu in suna da niyyar ɗaukaka ƙara suka ɗaukaka, to za mu saurari abin da kotun ɗaukaka ƙara za ta yi.
Baba Jibo Ibrahim kenan mai magana da yawun kotuna a jihar Kano. To yanzu a jihar Kano da ke Najeriya ƙarfe 9 ne saura kwata, haka lokacin yake a Tillaberi ta jamhuriyar Nijar. Aisha Sharif ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin akwai labaran wasanni, amma kafin nan bari mu je Kamaru, inda cocin Katolika a ƙasar ta bayyana muradinta na samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar a yayin da 'yan ƙasar ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka gudana a ranar 12 ga watan da muke ciki. Hakan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar yiwuwar barkewar tarzoma bayan bayyana sakamakon a hukumance. Rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da ƙungiyar limaman cocin ɗarikar Katolika ta NCC ta fitar, manyan bishop-bishop na cocin sun yaba da yadda aka gudanar da zaɓukan ƙasar cikin kwanciyar hankali da lumana. Sun ce duk da cewa masu sa ido sun ce an samu kurakurai a wasu sassan ƙasar, amma masu kaɗa kuri'a da dama sun nuna gamsuwa da sakamakon zaɓen da aka sanar a rumfunan zaɓe bayan an kammala kaɗa kuri'a. A cewar ƙungiyar ta limaman cocin Katolika, jama'a yayin da suka bar rumfunan zaɓen sun bayyana fatan cewa kuri'ar da suka kaɗa za ta yi tasiri a sakamakon zaɓen da Majalisar Tsarin Mulkin ƙasar za ta wallafa, kuma babu wani abin da za a sauya a sakamakon zaɓen da hukumomi za su fitar. Kalaman na cocin Katolikar, wadda ake girmamawa saboda rawar da take takawa wajen tabbatar da gaskiya a ƙasar, sun zo ɗaya da kiraye-kirayen da 'yan ƙasar da dama suka yi wa Majalisar Tsarin Mulkin ƙasar akan ta tabbatar da cewa ta amince da ra'ayin 'yan ƙasar. A baya-bayan nan wasu limaman cocin Katolika sun fito fili suna sukar shugaba Paul Biya mai shekaru 92 da kuma tsarin mulkinsa. A watan Janairun da ya gabata ne babban limamin cocin Yagoua da ke yankin arewa mai nisa ya ce al'ummar ƙasar ba za su iya shan wahala fiye da wannan ba. Dan takarar 'yan hamayya Issa Tchiroma Bakary ya ikirarin samun nasara a zaɓen, kuma ya kira ga hukumomi da su ayyana shi a matsayin wanda ya nasara. Sai dai gwamnatin ƙasar da jam'iyya mai mulki ta shugaba Biya sun soki matakin nasa, inda wasu jami'an gwamnati suka bayyana haka a matsayin abin da ya saɓa wa doka. Idan aka yi la'akari da ƙorafe-ƙorafen baya-bayan nan da zanga-zanga kan zargin tafka maguɗi, hukuncin da Majalisar Tsarin Mulki za ta yanke zai kasance muhimmi wajen sanin irin martanin da al'ummar ƙasar za su mayar. A wani labarin kuma, ranar Laraba mai zuwa ne za a fara sauraron ƙararrakin zaɓe. Yayin da wannan cibiya ke shirin yanke hukuncin kan ƙorafe-ƙorafe da kuma sakamakon da aka fitar a hukumance, manyan limaman cocin Katolika sun sake jaddada buƙatar ganin cewa an bar gaskiya ta yi halinta.
A gaida Raliya Zubairu. To koyaya tsarin sanar da sakamakon zaɓen ƙasar Kamarun yake? Tambayar kenan da Zubairu Ahmad ya yi wa Dr. Mahdi Abubakar Abba na sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Modibbo Adama da ke Adamawa.
A dokokinsu gaba ɗaya, in bayan ran da aka gama zaɓe sai ya ɗauki kwanaki 14 zuwa 15 kamin a zaɓe. In mutum yana da ƙorafi ma ya kai ƙorafinsa a duba a gama kome, domin ran da wayannan suka ba da sakamakon zaɓe to ba mai ikon zuwa wani wuri ya je yana neman wani ƙorafi kuma.
Kasancewar akwai wannan tsari, to kenan ya za a kira matakin da shi ɗaya daga cikin ɗayan takarar, wato Issa Tchiroma Bakary, ya ɗauka na fitowa fili ya bayyana kansa a matsayin wanda yake kan gaba ko ma ya lashe zaɓen?
To ai wannan a dokokin ita jamhuriyar Kamaru abinda si Issa Tchiroma ya yi laifi ne gaskiya, domin bai da wannan hurumin, bai da kuma ikon ya ayyana kansa. A hasali ma ai in kaji mutum yana ayyana kansa ya ci zaɓe ko a ina ma akwai laifi a ciki.
Don mutum wanda yake neman ƙuri'un mutane ko a ina bai da wannan iko. Wata hukumar zaɓe ne kamar Najeriya ne yanzu a ce an gama zaɓe sai opposition leader ya zo ya ce shi ya ci zaɓe. Balle ma Kamaru inda take da irin waɗannan dokoki masu ƙarari wanda ba kowa yake da ikon ayyana wannan magana ba.
Shin wannan jan kafar ba zai iya taɓa kimar kamar sakamakon zaɓen ba?
To lallai ai shine yanzu mutane da dama suke magana cewa lallai akwai rigima a ciki, za a iya canza ƙuri'un nan. Tafiyar ɗin tunda akwai tafiya da dama a tafiyar zaɓen, bayan kun gama zaɓe a tattara sakamakon zaɓe a bawa ita hukumar zaɓe, ita ta tantance in ƙuri'an ku ta yi, sannan ta ɗauka ta bawa wannan hukumar da za ta ayyanar wanda ya ci ɗinan. To ka sani zaɓe ne a hannun mutum biyu zuwa uku kamin a ce ga wanda ya ci zaɓe. Kuma fa ka sani waɗannan mutanen da gwamnati ta naɗa za su ayyanar da wanda ya ci zaɓen nan mutum ne guda takwas. Mutum takwas ɗin nan kuma shi shugaban ƙasa mai ci yanzu shi yake da iko a dokokin Kamaru ya naɗa su. Wurin naɗa su mutanen jam'iyyarsa ne zai ɗauka ya naɗa mutum takwas. To ina za a samu sakamakon zaɓe wanda zai kawo wa wanda yake opposition leader a ce maka ya ci zaɓe? Ai da wahala ranka ya daɗe.
Ganin cewa sauran ƙasashen Afirka ana fitar da sakamakon zaɓe ne kamar gaban al'umma, kusan kowa tsakanin 'yan takara da wakilansu sun san abin da ke gudana. Me yasa ita ƙasar Kamaru ta ɗauki wannan tsarin?
Eh, wannan tsari ba yanzu ba ne, da daɗewa wannan tsarin take. Kawai dai abin da yasa yanzu duniya take gani domin an samu abin da ke cewa information technology ya sadarwa shine kawai ya tada hankalin mutane. Amma ai tun da dama wannan tafiyar hake a wannan kwana 14 zuwa 15 ɗin tana nan a dokokin Kamaru tun a da. Ai dama shekaru ma 4 ne, amma ta canza ta mai da ita shekaru 7 yanzu gwamnati take yi kamin a yi zaɓe. Rashin social media ne mutane ba sani ba, yanzu an sani. Kuma tsarin Kamaru ba irin tsarin Najeriya ba ne.
Yana da allergy, yana iya reacting da shi, za su samu irritation, wurin ya kumbure, kuraje su hito. Ko kuma saboda turawa ba a san tsafta abun ba ainihi da an ka haɗa shi, kila ma cikin leda zaka ga an tura wani kololo, ba a san tsaftan shi ba, a san da mi an ka haɗa ba. Mutum yana tura hannu babu tsafta, a ta a tura mutum ya kwashe ƙwayoyin cuta, sai ka ga mutum ya fara zuwa da zubar ruwa, ciwon mara, ƙaiƙan gaba. Wata rana abun ma in ya tsananta zai iya kai can saman wurin halitta ya mace, ya samu ta cutar da za ta game can su mahaihuwa da kuma har ƙarshe ma yana iya kawo mata rashin haihuwa. Wata ranar ma mahitsara, tun da yana kusa da wurin, shi ma ana iya samun cuta, mutum na hitsari yana jin ciwo, hitsari a jima a jima, kila in ma ba a magance abin ba zai kai har ga koda, ya sa kuma mutum koda shi ta kasa. Su kuma sauran gaggan jiki, kama a ce da kai, wata rana tun da ba a san yawan sinadaran da a ciki ba, wasu in sun sha shi za su iya samun ciwon kai, juwa. Wasu tun da wasu kamar irin wanda aka sha haka, zaka ga mutum yana yunkurin amai ko ya kama amai. Wasu ma zaka ga sun zo asibiti da aman jini saboda abun ya irritate hanjinsu, sun sha su yi aman jini, wasu su kama fama da ciwon ciki. Kuma saboda ba a san yawan ainihin abun da a ciki ba, akwai abubuwan da suna iya taɓa koda, suna iya taɓa anta, sai ka ga mutum kuma ya zo da ciwon anta. Sannan kuma psychologically wasu za su ga cewa ba su iya rayuwa sai da shi, ko da a ce bai musu amfani. Kamar abin da ya shahi tunani haka, sai su ga in ba su yi amfani da shi ba su iya biyan buƙatar su. To ko shi ma ire-iren waɗannan yana da matsaloli. Sannan kuma in kama a ce kana shan su kuma kana shan maganin asibiti, yana iya su hana maganin asibiti aiki ko ya caccanza abubuwa.
Shin a matsayinki na likita kin taba gumuwa da irin wannan wadda ta to asibiti tare da ta samu wata matsala a sakamakon hakan? Wani kes ɗin da ba za ki iya manta ba?
To gaskiya matsalolin da nika gan suna zuwa da shi, na farko dai ina yawan ganin mata suna zuwa da cuta wurin tsari wanda suka ce ma sanyi. To mutane da yawa mahiyawanci da zaka ga suna zuwa da wannan matsalar sanyi, al'adar su tana musu wasa da abubuwa. In ka tambaye su zaka ji cewa suna amfani da abubuwan. Sannan kuma akwai wani wanda sun ka taba tawa sun ka shashi, ta taho tana ta amai har jini ya kama zuba ma. Tana aman jini wanda ya zama emergency, sai ma an taho an ƙara jini in jinin ya zuba sosai.
To kamar me shawararki ga mutane, musamman mata masu yawan amfani da waɗannan kayayyaki?
Gaskiya shawara ta da mutane, gaskiya goma mutum ya tsaya yadda Allah ya yi, saboda ainihi ga halittar ɗan adam bai buƙata abubuwan nan. Duka ga mutum ya sami ire-iren haka nan, to yana da wata matsala, saboda rashin sha'awa wata rana ko da damuwa, stress haka, gajiya, baka da lafiya, duk yana iya sa, saboda shi samun sha'awa sinadaran jiki na da aka releasing. To da zaran a ce wani abu Emotional abubuwa ya alaka da shi. To da zarar kana cikin bacin rai ko wani abu, kana iya samu ka ji baka ji sha'awa. Don haka wasu wata rana ba ma magani aka buƙata ba, therapy ɗaya na magana ɗayan mutum ka buƙata a magance wannan matsala. Amma wasu abubuwa kuma ana iya bincike masu sa haka na wanda ya kamata ka zo asibiti da a tabbata lahiyar kallon tukuna ma kayan a ce haka nan.
To shin amfani da irin wannan kayan matan yakan iya janyo cutar daji kamar yadda wasu ke fargaba?
Gaskiya suna cewa saboda wannan da aka tura ta gaba in nan yana iya canza sinadaran abubuwan da annan, don haka zuwa gaba in mutum ya daɗe yana amfani da shi zai iya jawo mishi ciwon daji.
To wata ma'aikaciyar BBC Jessica Brown ta yi wani dogon rubutu mai taken "Shin da gaske ne kayan mata na aiki?" Rubutun cikin harshen Turanci an fara wallafa shi a shafin intanet na BBC a watan Fabrairun shekarar 2019, kuma an sabunta shi a watan Fabrairun 2024. Jessica ta yi bayani inda sunan kayan mata a Turancin Ingilishi ya samo asali.